Yana ɗamar da cikin sa ɗame la ya ji bai samu a sha abincin mara ba, aka za a kwana da yawa. An haɗa sanar da Allah قال ya ce ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi bai taɓa ci ba la ko ya ne bisa akushi ba, wala fi sukura jikin ko sukuru jawa ba akushin nan fi wani akushi ne na galma ko jimanin wani akushi na zinariya na bai ci a ciki. Wala huwiza lahu, wala huwiza lahu mu'akkau, ba a taɓa yin masa wa masa a yi romo ba. Wala ra'a shatan samidan katu, bai taɓa ganin an yanka akuya an kawo mishi mai mai ba. Mana gado da dai. An Aisha radiyallahu anha, inna ma kana firashu, shimfiɗan manzon Allah ganana ya namu alaihi, yana baci a kansa adamun fata ne. Kashiwu abin da aka cika laifin kaba, igiyan kaba ɗin nan, ba wai wani abu mai taushi ba, ba auduga ba. Nan haka aka cika a cikin katifa. Hafsat radiyallahu ta'ala anha qalat kana firashu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shimfiɗan manzon Allah ya zama fi baiti a cikin ɗakinsa misa fata ne mai gashi. Yusni wata rana muka ninka masa biyu na sintain su biyu, idan mun ga kamar abin ya yi rashin taushi sai mu ninka su biyu. Wanda ina mu yi bacci a ɗaya kansa fasannai na wulahu lailatan, wata rana da muka ninka biyu, sannan sai muka ce kai, rashin taushin ya yawa, sai muka ninka su huɗu. Balamma asma ya yi da yawa ya gani ƙala ya ce ma farashu miyuni Allah ya lata wani kuka shimfiɗa mana da daren nan. Wa zakarna zalika, muka ce ai shimfiɗan kare da ninki biyu ne muka mai da shi ninki huɗu. Fa qala sai ce rudduhu bi halihi, kuma da shi inda yake. Fa inna wadatahu mana alli lailata salati, taushi taushinsa ya hana littafin sallah da dare. Wa kana yanamu, ya zama yana bacci a hayanin wani lokaci ala sarihin bisa ga muruzin wanda aka ɗaɗɗaure da igiya. Irin gadon da nake ce wanda aka mashi da igiya kamar nan gadon da igiya. Hatta ya wasu rubi yan biki, har in ya tashi akan ga haƙarƙare shi igiyar nan ga nan duka saboda rashin taushi, ga igiyar ga zane igiyar a cikinsa. Ta yi ta zama ya da Allah anhu lam yamtali yawm nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin annabi ya taɓa cika shi ba a ce ya koshi dan ba kan da dai walam yamussa walam yashku walam yabi shakwa ila walam yamussa bai taɓa daidaita shi kawan ƙararsa zuwa wani abu. Ka san wani abu ya dame ka, kace wani abu kaza ya dame ni, ya dame ni, to ba annabi ba, ba taɓa kai ƙara cewa wani abu ya dame ni. Wakana alfaqatu, annabi ya kasance shi talauci rashin abu abu ilaihi shi fi su za ka shi ya fi ashe na shi na walau sha'a ankum abu ilaihi ba gare shi minan gina daga wadata. In kana la yazallu jai'an yalwi tula lailatihi, manzo Allah ya kasance yakan yini yana jin yunwa. Yaltawi tula lailatihi cikin suna kuna yana jin zafi a cikin tsawon darensa min juna yunwa. Wala yamnahu siyamu yawmi, tare da kwanan da ya yi ɗin nan ba abinci cikin sana koyi haka yakan tsora ya azumi kuma. Walau sha'a da ya so sa'ala rabbahu, da ya roki Ubangiji ta jami'a kunuzul ardi, dukkan taskokin ƙasa. Wasu mali hali iyayi itacen ta warga da Aisha da yalwar rayuwarta. Aisha ta ce wani ƙarfin tu abki lahu wallahi wata ran kan tashi mashi kuka. Rahmatan dun tausayi mimma arada abin da nake gani bihi da shi wa amsahu biyadi ala balli inda ka shafan cikin zance cikin kani haka ba komai. Mimma bihi saboda abin da yake gani tare da shi na yawa. Wa qulu ina ce masa nafsi na kalbi ya raina ya zama fansan ka ya Rasulullahi. Law talaffata min amnan duniya, da ka roƙa daga duniya mimma ya kuka abin da zai ce da kai abinci ai ba laifi ba ne. Ka roƙa mana abin da zaka ci kana kwana ba abinci. Fa yaqulu sai ce mini ya Aisha, Aisha mali wa duniya, me zan yi da duniya? Ikhwani ulul azmi, yan uwana manyan manyan annabawa ulul azmi su biyar ɗin nan.